Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin da ya sa muka ce ya kamata mu kawo muku wannan sirrin, ku gan shi, ku san shi, kuma ku magance matsalolinku cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan tsimin da za mu faɗa muku shi ake cewa emergency. Emergency. Emergency, wannan shine tsimin da ake ce masa emergency, emergency ake ce masa. So za ki haɗa shi domin ƙara ni'ima a tare da ke. Misali, mijinki ya yi tafiya zai dawo, to da buƙatar ki gyara jikinki. Mijinki ba ke kaɗai ba ce a gidan, kuma zai dawo ɗakinki. Misali, wanda suke da mata biyu ko mata uku. So kin ga in misali kwana 2 baya yana can ɗakin, kwana 2 yana can ɗakin, kwana 2 yana can ɗakin, kafin ya dawo ɗakin ki kin ga kina da kwana 6. To a wannan kwanakin za ki iya haɗa wannan tsimin da za mu faɗa miki, wanda za ki yi amfani da shi kafin ya zo. Misali, ana gobe zai dawo ɗakin ki, yau ki sha, gobe ki sha. Kuma in yana ɗakin ki ma kina sha, to in Allah ya yarda in dai kina shan wannan maganar ni'ima dai, in Allah ya yarda za ki ga ta dawo miki sosai cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku ku ji sirrin nan, domin kuma ku iya haɗawa ku magance matsalolinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata. Na san mun ba da sirrika da yawa a baya masu tasiri, wanda wasu sun gwaggwada sun gode mana, sun kikkira mu sun gode mana, wasu kuma suna kiran mu abin da ba su gane ba. So kuma akwai haɗaɗɗun magunguna ma, idan mutum yana so zai iya magana sai mu ga ya za a yi ya samu wannan haɗaɗɗun magunguna ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wannan tsimi na emergency, wannan tsimin da ake kira emergency ana haɗa shi ne da minan nas da ɗanyar citta da kanumfari. Minan nas, ɗanyar citta, kanumfari. Za ki iya sa Lipton idan kina da shi, idan baki da Lipton za ki iya sa na'ana'a, idan ma duk ita bata samu ba za ki iya bar shi haka. Kowace irin Lipton kuma. So waɗannan abubuwan su za ki nema. Idan kika samu minan nas ɗinki kamar gwangwani ɗaya, ki samu kanumfari da citta, za ki iya samun su kamar rabin gwangwani, sai ki samu ɗanyar kanumfari, sai ki samu kanumfari kamar cokali 2, sai ki samu ɗanyar citta, ita kuma ya danganta da yadda kika same ta. Sai ki haɗa, za ki iya ɗiban ta daidai yawan minan nas ɗin, sai ki haɗa su guri guda, sai ki tafasa shi, ya tafasa kamar minti 10 zuwa minti 15. Idan ya tafasa, to wannan shine za ki na sha. Idan kika samu kamar minan nas gwangwani ɗaya, ɗanyar citta rabin gwangwani, kanumfari cokali 2, in kin samu Lipton kin sa, to in baki samu Lipton kin sa ba za ki iya bar shi haka. To shine za ki nemi ruwa kamar ruwa za ki iya sa kamar kofi 5 na ruwa. In kika sa kofi 5 na ruwa, in kika tafasa shi kamar minti 15 zuwa minti 20, za ki iya samun ruwan nan ya dawo kamar kofi 4. To wannan kofi 4 shine ake shan rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Kin ga za ki kusan kwana 6 kina sha kenan. To in Allah da in kina sha wannan zai zama na emergency ne. In kuma kina sha, kina so ki sha da yawa ya zama na ya shiga jikinki sosai, za ki iya shan kofi 1 da yamma kenan. To in Allah da in dai kina shan wannan shine ake cewa emergency, za ki ga ni'ima ta sauka miki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.